Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A cikin wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka yi sharing screen a WhatsApp. Da farko, idan har kana cikin WhatsApp ɗinka kuma kana son ka yi sharing screen, sometime kana ganin mutane suna yi, hanya ta farko wadda za ka yi shine ka taɓa calling, voice calling, wato video calling, wanda za ka taɓa video calling. Idan ka taɓa video calling kamar ka gani haka, sai ka taɓa waɗanga icon guda uku, ga su nan guda uku ɗigagga. Idan ka taɓa su kamar kuka gani yanzu ga su, idan ka taɓa su za ka gani na farko share screen, sannan na biyu send message. Sai ka taɓa share screen. Idan ka taɓa share screen, zai ce maka ka bashi dama ya buɗe ya yi share screen. Bayan ya nuno maka ka taɓa start, sai ka taɓa start. Idan ka taɓa start ɗin shi, zai buɗe maka ga wannan wayar kana video screen, sannan kuma ka yi sharing ne da wata waya, sannan duk abin da za ka yi da wannan wayar, wannan mai wannan wayar zai gani. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci da mun sake.